Wani yaro ne an tura shi jami'a man sagir, sai ya ƙi karatun ya gudu. Tura mai ya kashe kuɗin. Shi ne muke mai nasiha, muka ce kaga duk wahalan karatun nan, wallahi ce fa ne ya fi shi wahala. Ka tsaya kawai ka yi abin da ya dace. Haka ne ko ba haka ba? Ai duk wahalan da ka gani a gona, wallahi kawo ce fa ne ya fi shi. So kai seti kawai tun da wuri. Har ma haka ne kuma. Eh, daga yaro a ƙofar gida yana zaune yana ta daddanna waya. A lokacin yana shiga ya ɗauki abinci ne. Time na zuwa, wallahi gwanda ka ware. Gwanda ka ware. Ka miƙe, ka tashi tun da ƙarfinka da basirarka. Wallahi kai abin da ya dace. Duk wahalan da kake gani a makarantar nan, wallahi wannan wahalan kawo cefanen ya fi shi. Kuma yana nan yana jiranka. Kuma duk wayanka ya ga kawo cefanen. Eh, saboda kawai ka tsaya, in sana'a ce ka tsaya ka yi, duk abin da yake zai taimake ka a rayuwa ka tsaya ka yi. Kar ka bari sai lokaci ya ƙure. Cefane da ka kawo, ko tonon foundation za ka yi, sai ka yi ka kawo cefane. Dole sai ka kawo cefane. Kuma da ka kawo ko don cikinka. Za ka kawo ko don cikinka. Yanzu kake ganin mutane suna tafiya suna haɗa hanyar nan, ai cefane ne. Eh, cefane ne. To ita rayuwar duniya, abubuwa suna daidaita ne lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah.